Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin jin dukkanin littattafanmu da ma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su a kan lokaci. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Tana juyawa ta ji ana yi mata tafi, alamar ta yi ƙoƙari. Da saurinta ta juyo don ganin wanda yake wannan tafi. Tana juyowa ta yi tozali da wani jarumi cikin shigar yaƙi, ya rufe fuskarsa da rawani. Da saurinta ta ƙaraso gare shi ta ce, "Mai ya kawo ka wannan daji kuma mai ka zo yi a ciki?" Jarumin na jin haka ya ce, "Babu abin da ya kawo ni wannan daji face farauta." Cikin ɓacin rai ta ce, "Amma dai kai baƙo ne ko?" Ya amsa da cewa haka yake. Ta ce, "To na ji, amma yanzu me kake jira? Maza ka fice daga wannan daji kuma kar ka ƙara shigowa rana irin ta yau duk bayan mako 3." Jarumin ya amsa da shi kenan. Maimakon ya tafi sai ya ja tunga ya tsaya. Ko da Gimbiya Samrita ta ga haka sai ta taka zuwa gare shi ta ce mai, "Kuma kai kuma me kake jira ne?" "Babu abin da nake jira sai wannan zaki, saboda ni ne ya kamata da na kama shi, amma sai na ga kin biyo bayana, hakan ya sa na ce to bari na bari na ga iya guduruwanki." Ya ƙara da cewa, "Zan ba ki zaɓi ƙwaya biyu, ciki ki ɗauki ɗaya, ko dai ki karɓi soyayyata ko kuma ki rasa wannan zaki, kuma hakan zai zamo lokaci na farko da kika taɓa shigowa wannan daji ba tare da kin kamo komai ba." Yana gama faɗin haka ya yaye mayafin da ya rufe fuskarsa. Nan take Gimbiya Samrita ta yi arangama da jarumi Jalaluddin. Ko da ta ga Jalaluddin sai ta warɓar da gawar zakin ta zare takobin ta ce, "Ni kuma zan baka zaɓi ɗaya, idan har ka fitar min da jini cikin sa'a ɗaya to na yi alƙawarin zan amshi soyayyarka. Idan kuma ka kasa to zan kashe ka sannan na wuce da wannan zaki." Jalaluddin na jin haka ya zare takobinsa ya tunkare ta. Gimbiya Samrita ta taso wa jarumi Jalaluddin, shi ma ya taso mata. Suka haɗu a waje guda suka hargitse, ƙura ta tashi. Kai idan ka ga yadda suke wannan yaƙi, sai ka rantse maƙiya juna ne waɗanda suka daɗe suna hamayya da juna. Ko da Samrita ta ga sun shafe wani lokaci ba tare da Jalaluddin ya samu nasara a kanta ba, sai ta tsaya da yaƙin ta fuskance shi ta ce, "Na baka dama don ka fitar min da jini daga jikina amma ka kasa. Ba ka yi amfani da wannan dama ba, saboda haka lallai ka shirya, yanzu zan tura ka zuwa kiyama, sannan ni kuma na ɗauki wannan zaki na koma cikin gari." Tana gama faɗin haka ta taso ta yo kansa da gudun tsiya, yana zuwa ta kawo masa mugun sara da takobinsa, ya kare harin nata. Cikin tsananin zafin nama ta kai masa duka da ka, sai kuwa ta samu nasarar hamɓarinsa ta baya, ya sa kufen takobinta ta daki ƙirjinsa ya yi baya taga-taga kamar zai faɗi. Sai ya ja tunga ya tsaya ya fuskance ta ce, ko da ta ga cewa ta samu wannan nasara, sai ta tsaya tana murmushin mugunta. Shi ma sai ya mayar mata da martanin murmushinta, ya tsaya ya gyara tsayuwarsa, ya yafi tota da hannu alamar ta taho. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ƙara taso masa, tana ƙarasowa ta kai masa mugun sara da niyyar ta cire masa kai. Amma ina, ta makaro, cikin sauri ya durƙusa, saran nata ya sari iska. Kafin ta juyo ya yi tsalle ya daki dantsen hannunta ta yi ƙara, ta ƙara kawo duka da ɗaya hannun, shi ma ya dake shi. Takobin da ke hannunta ya faɗi ƙasa. Ya daka tsalle ya sa gwiwar hannunsa ya yi mata guduma a ka, ta ƙwalla ƙara ta faɗi wanwal a ƙasa. Ko da ya ga halin da take ciki sai ya rugo da gudu zuwa gare ta.
Yana zuwa ya ɗago kanta ya sa a kan cinyarsa, ya ɓalle gorar ruwansa ya zuba mata a jikinta, kana ya wanke mata fuska da shi. Bayan ta farfaɗo ya ce, "Ki gafarce ni ya masoyiyata." Ta yi gauron numfashi ta ce, "Tabbas ka cancanci da ka zama masoyina kuma abin ƙaunata, saboda haka daga yau ka zamo masoyina." Jalaluddin na jin haka ya ƙwalla ƙara, ya yo kanta yana ƙoƙarin rungume ta, amma sai ta goce ta juya masa baya ta ce, "Ka gafarce ni masoyina, kai sani cewa tun da nake a wannan duniya babu wani ɗa namiji da ya taɓa taɓa ni face mahaifina, sai kuma kai. Kana kuma babu wani ɗa namiji da ya taɓa ganin surar jikina sai kai. Lallai lokacin da ka shigo turakata ina jin ka, sai dai ba zan iya motsawa ba saboda yanayin da nake a ciki." Jalaluddin ya ce, "Ki gafarce ni masoyiyata, na kasa jure rashin ganinki a wannan lokaci. Hakan ya sa har sai da na zo gidan sarauta." Bayan sun ɗauki lokaci a zaune, sai suka koma wajen dakarun Gimbiya Samrita suke. Ko da suka ganta tare da Jalaluddin, sai suka yi ƙoƙarin zare makamansu. Gimbiya Samrita ta ɗaga musu hannu ta dakatar da su, gaba ɗaya suka rankaya suka fice daga wannan daji. Dokin Gimbiya na tare da na Jalaluddin, haka suka rinƙa tafiya suna fira har suka ƙaraso gidan sarauta. Bayan sun shigo cikin gari, Samrita ta ja dokinta ta tsaya ta fuskanci Jalal ta ce, "Za mu rabu a nan masoyina, sai kuma mun ƙara haɗuwa. Lallai ina mai tabbatar maka da cewa zan gabatar da kai a gaban jama'a bayan kammala wannan gasa a matsayin wanda zan aura." Jalaluddin ya ce, "Kina nufin za ki aure ni?" Taimuri ta ce, "Tabbas zan aure ka. Na yi alƙawari zan kasance tare da kai duk wuya duk rintsi." Ta sakan masa murmushi, ta sa hannu ta ja hancinsa tana dariya. Ta zaburi dokinta ta bar wajen, tana zuwa gidan sarauta ta sauka daga kan dokin nata ba tare da ta jira da a zo an riƙe mata dokin ba. Lallai yau ita ce rana ta farko da haka ta taɓa kasancewa. Gimbiya Samrita a yau ta sakarwa kowa fuska ana wasa da dariya. Wannan abu ba ƙaramin ɗaurewa dakaru da kuyangin gidan sarauta kai yayi ba. Sai dai sun rasa mai ya samu Samrita. Abin da suka kasa sani kenan, babu wanda ya san abin da yake faruwa face dakarunta waɗanda suka fita tare, kuma su ba za su iya faɗa wa kowa ba saboda tsoron Gimbiya. Al'amarin Jalaluddin kuwa haka shi ma ya kasance cikin matsanancin farin ciki har sai da sarkin yaƙi Urwatu ya kira shi ya ce, "Me yake faruwa da kai a yau ya ɗana?" Jalaluddin bai ɓoye wa mahaifinsa komai ba, ya zayyane masa abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Samrita a yau. Ko da ya ji haka sai ya murmushi ya ce, "Na ji abin da ka faɗa min, to sai dai ina kira a gare ka da ka yi taka tsantsan da Sarki Ayyanu, saboda na san akwai tashin hankali mai yawa a gare ka lokacin da Sarki Ayyanu zai samu labarin soyayyarka da ‘yarsa Gimbiya Samrita." Jalaluddin ya numfasa ya ce, "Haka yake ya kai Abba na, sai dai na yi alƙawarin jure kowace wahala idan dai akan Gimbiya Samrita ne. Zan jure kowace wahala, sai dai idan ita ta bayyana wani a matsayin wanda za ta aura ba ni ba, to ya zama dole daga wannan lokaci na rabu da ita. Amma idan dai ba haka ba, to babu wani abu da zai raba ni da Gimbiya Samrita har zuwa lokacin da za a gama wannan gasa. Kuma lokacin za ta gabatar da ni a matsayin wanda za ta aura a gaban jama'a." Yau ne ranar da za a fara gabatar da gasar zakarun zakaru ta birnin Hindu. Jama'a daga sassa daban-daban na duniya sun halarci wannan babban fili na birnin Hindu. Yayin da jama'a maza da mata, yara da tsofaffi suka halarci filin gasa, kowa ka gani a wannan rana yana cikin farin ciki saboda yadda jama'a suke ta baje hajarsu suna kasuwancinsu yadda suke so. Lallai a wannan birni a yau ko da ruwa kake sayarwa sai ka yi kuɗi, saboda yadda jama'a suka taru ta ko'ina. Filin gasa ya yi cikar ƙwari da mutane, ana ta jiran fitowar Sarki Ayyanu zuwa wannan fili don a fara gabatar da wannan gasa.
Sarki Ayyanu ne yake fitowa tare da 'yarsa Gimbiya Samrita zuwa cikin wannan fili. Suna shigowa filin gasar ya ɗau shewa da tafi ana kiran sunan Sarki Ayyanu tare da 'yarsa Gimbiya Samrita. Haka sarki ya ratso ya zo inda sarakai da attajirai da jarumai suke zama ya zauna bayan ɗan wani lokaci. Sai alƙalin gasa ya shigo tsakiyar filin gasa ya tsaya ya fuskanci jama'a ya yi gaisuwa ga Sarki Ayyanu tare da shauran sarakai waɗanda suka halarci wannan gasa, sannan ya buɗe baki ya ce, "Ya ku jama'a, ina yi wa kowa barka da zuwa wannan gasar zakarun zakaru ta wannan babban birni na Hindu. Kamar yadda kuka sani, ana shirya wannan gasa duk bayan shekaru 2, kuma Sarki Ayyanu shi ne wanda yake riƙe da kambun wannan gasa. Kuma kuna sane da cewa wannan gasa ba a yin kisa, sai dai duk wanda ya je ƙasa to fa ya faɗi a wannan gasa. Saboda haka yanzu za mu kira jaruman gasa su fara gabatar da wannan gasa." Yana gama faɗin haka ya kira sunan Sarki Taryan daga birnin Turkan. Jama'a suka ɗau shewa da tafi, kana ya ƙara kiran sunan Sarkin Yaƙi Ikasha daga birnin Zabajen. Bayan fitowar jaruman gasa fili ya ƙara rikicewa da shewa, attajirai 'yan caca suka fara zuba kuɗaɗensu ba tare da ɓata wani lokaci ba. Alƙalin gasa ya busa usur alamar fara gabatar da wannan gasa. Jarumai suka tasarwa juna, filin ya ƙara ɓarkewa da ihun jama'a, sara da suka suke kai wa juna ta ko'ina, dan dai ganin kowa ya samu nasara a kan abokin gwaminsa. Sai dai kowa ya ƙi yadda a samu nasara a kan shi, duk da yake Sarki Taryan ya fi ƙarfin Sarkin Yaƙi Ukasha nesa ba kusa ba, a haka Sarkin Yaƙi Ukasha yake kare dukkan hare-harensa, kuma har yana mai da masa da martani. Amma bambancin a fili yake wajen kai sara da suka. Ana cikin haka ne Sarki Taryan ya yi tunanin idan dai aka ci gaba da wannan yaƙi a haka, to mutuncinsa zai zube a idanun jama'ar birninsa. Duk lokacin da ya ɗauka yana ba wa kansa horon yaƙi, to zai tashi a banza. Yana gama wannan tunani ya ƙara tasarwa Sarkin Yaƙi Ukasha da munanan hare-hare don ganin ya kai shi ƙasa. Ai kuwa yana cikin haka ne ya samu nasarar saransa a gadon bayan shi. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni ya ji Sarki Taryan ya ɗaga shi sama ya nuna wa 'yan kallo ya buga shi da ƙasa. Filin gasa ya ɗau shewa da tafi musamman ga jama'ar birnin Turkan. Alƙalin gasa ya zo ya ɗaga hannun Sarki Turkan a matsayin wanda ya samu nasara a wannan gasa, kuma wanda ya samu nasarar wucewa zagaye na gaba. Bayan komawa gida sai Gimbiya Samrita ta kasa tsayawa kuma ta kasa zama saboda mako guda kenan ba tare da ta ga jarumi Jalaluddin ba. Ko da dare ya yi sai ta kasa bacci, idanunta haka har ta dai kwanta amma bacci ya ƙi zuwar ma idanunta, haka har dare ya yi sosai ba tare da ta ankara ba. Tana cikin wannan yanayi ne ta ji shigowar Jalaluddin cikin turakarta. Ko da ta ɗago da fuskarta ta gan shi, sai ta tashi da saurin da ta rungume shi, shi ma yana ganin haka sai ya buɗe hannuwansa ya rungume sosai a jikinsa. Sai da suka ɗauki wani lokaci a haka sannan ta janye jikinta daga jikinsa, ta ɓata rai, kana kuma ta fara magana da cewa, "Mai yake faruwa ne masoyina? Mako ɗaya ban ganka ba, ko damuwa da halin da zan shiga ba kai ba, lallai ka nemi ko damuwa da halin da zan shiga ba ka yi balle ma ka neme ni." Ya ƙara rungume ta ya ce, "Ki yi haƙuri, lallai ina ƙoƙarin baiwa kaina horon yaƙi ne, wannan ya sa na keɓance kaina waje ɗaya." Bayan sun ɗan daɗe suna tare da juna sannan suka yi sallama ya fice daga ɗakin nata. Yana fitowa ya yi arangama da Sarki Ayyanu, ko da Sarki Ayyanu ya ga Jalaluddin a ɓangaren Gimbiya Samrita, cikin ɓacin rai ya shaƙi wuyan rigarsa ya fara dukan shi yana haurinsa. Abinka da sadauki, cikin ɗan lokaci ya canja yanayin Jalaluddin ya jiggata shi, amma duk da haka bai rabu da shi ba ya ce sai ya kashe shi. Haka ya ta dukan shi ta ko'ina. Ko da ya ga hakan ba zai masa ba, sai ya shaƙe shi ya sa hannu ɗaya ya ɗaga shi sama. Nan take numfashin Jalaluddin ya daina motsi, idanunsa suka kafe. A daidai wannan lokaci Gimbiya Samrita ta fito daga turakarta, ko da ta ga halin da Jalaluddin yake ciki sai ta ƙwalla ƙara ta faɗi ƙasa wanwar.
Sarki Ayyanu ya waigo da baya, sai ya ji an daki wuyansa ta baya, ya je ya daki bango. Ya je ya daki bango, yana waigowa ya ga babu Jalaluddin, ya yi kan Gimbiya Samrita yana taɓa ta, amma ko motsi ba ta yi ba. Haka ya ringa kiran sunanta yana taɓa ta, amma ko alamar motsi babu a tattare da ita. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Dakarun Zalunci, littafi na Larab Z Adam, wanda ne Shirya Usman ke karanta muku a tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.